Bismillahirrahmanirrahim. Assalamu alaikum uwa. Barkamu da sake kasancewa a cikin wannan labari namu mai suna Iman. Kashi na 7. Wanda marubuciya Khaleesat Haiydar ta rubuta, muke kawo muku shi a wannan dandalin namu na YouTube mai suna Real Abba Effects domin nishaɗinku. Ni ne naku kamar kullum Abba Effects. Nake farin cikin kasancewa da ku kuma nake muku fatan alkhairi a koda yaushe. Yau ya kasance ranar Alhamis, Iman na dawowa daga makaranta bayan ta yi wanka ta ci abinci ta fito falo ta zauna kusa da Ami da ke zaune. Ta gaba da kai ta ce, "Ami, ina son zan je supermarket in siyi fad da turarurruka." Ami ta kalle ta ta ce, "Duk uban turarurrukan da kika kwaso ranar nan sun kare kenan, Iman?" Yar dariya ta yi ta ce, "A'a, ba su kare ba, amma sun kai rabi." Ami ta ce, "To sai ki kira babanki, bani da kuɗin da zan baki. Ki ƙaro wani turare." Iman ta buɗe ido ta ce, "Ya min transfer ɗin 30K ranar da zan tafi ai." Ami ta ce, "To har 30K, lallai kam Allah ya taimaka." Dariya Iman ta yi ta miƙe ta koma ɗaki, hijab ɗinta gogagge har ƙasa ta fito da shi ta saka. Sannan ta ɗau ƙaramar jakarta ta sa ATM card ta feshe jikinta da turare ta fito falo. Ta durƙusa kusa da Ami ta ce, "To Ami, ba ni kuɗin transport dan Allah." Ami ta ce, "Ki duba gaban miro a ɗaki." Tashi ta yi ta shiga ta ɗauko, sannan ta dawo falon ta ce, "Yawa Ami, ina son zan biya ta gidan su Mariya. Tun ranar Talata ba ta zo school ba, ba ta da lafiya." Ami ta ce, "Waye kuma Mariya?" Iman ta ce, "La wannan da take zuwa duba ni wani lokaci idan ban da lafiya." Ami ta ce, "Ki ce min dai gidansu za ki je ba supermarket ba." Iman ta ce, "A'a fa Ami, kawai tunawa na yi, ba ma san ko zan gane gidan ba fa tun da sau ɗaya muka taɓa zuwa da Maimun. Idan ban gane ba kawai sai in da gida." Ami ta ce, "Gwara dai ki gane idan ki dubo ta tunda tana yawan zuwa duba ki." Iman ta ce, "To Ami." Daga haka ta yi Ami sallama ta fita. Amina tunatar da ita ta yi addu'an fita daga gida tana isowa fat ɗin su Yusuf. Daga Umma da wata ƙawarta zaune a waje kan fararen kujeru. Iman ta ɗauke kai duk da sun haɗa ido har ta wuce. Su ta nufi gate. Hajiya Salaha tana kallon Umma ta ce, "Wace fitsararriyar yarinya ce wannan kuma?" Wani murmushi Umma ta yi ta ce, "'Yar wajen Aisha." Hajiya Salaha ta ce, "Ikon Allah, ita ce ta girma haka?" Taɓa baki Umma ta yi, Hajiya Salaha ta ce, "Ita Aisha ta sa kar ta gaishe ki a gidan nan kenan?" Umma ta yi ‘yar dariya ta ce, "Ga dahir da kin gani, ai fa ko ido na zai makale cikin nata shegiyar ba za ta gaida ni ba, uwarta ta hana ta." Hajiya Salaha ta ce, "Tab ɗin, ita wannan ‘yar ficiciyar yarinyar." Umma ta ce, "Ba shi ne bayan na dawo gidan na ga ita da Mujahid da bai san ciwon kansa ba, bai san ciwon mahaifiyarsa ba, tamkar su yi buɗe. Ya mai da Aisha ƙanwar uwar shi, ba shi da tamkarta a gidan, ita kuma ‘yar mai ciwo, yau mai ciwo gobe, tunda sikila ce ita kullum ciwo, idan kin ga abin da yake mata ko ƙannensa su Ummi bai musu. In taƙaice miki dai Aisha ta fi ta shanye min shi yadda ta shanye ƙanin ubansa, yadda kika san zai mata sujjada." Hajiya Salaha ta ce, "Ikon Allah." Umma ta ce, "Ai tuni na tashi tsaye, ni ce can ni ce can nan. Da taimakon Allah da taimakon magajiya na kwato ɗana daga da ƙarfi da yaji. Yanzu koma ga maciji ba sa yi a gidan, ɓangaren ma ya daina zuwa. Ni ai ba zan ɗauki wannan kasadar ba. Uban waye bai san tsafi Aisha take ba? Gashi dai ta hana ƙanin babansa ƙaro matar da za ta haifo masa ‘ya'yansa. Duniya ta rufe masa baki ta haɗa shi da ‘ya sikila, kuma har hanyar asibiti ko da yaushe ana kashe ɗan banzan kuɗaɗe. Allah kenan, kuma in dai ina numfashi a haka yarinyar nan za ta ƙare, yau lafiya gobe babu. In Allah ya yarda sai 'yar nan ta zame musu jaraba.
Duk sai ta tsiyace su, muna nan muna gani. Ke duk wanda za ta raɓa ma wallahi sai ya tsiyace. Hakanan kuma za ta yi ta zama ba mashinshina, to uban wa zai iya da ita? Ta kassara tattalin arzikin mutum. Ni fa duk duniya billahi azim ba ni da maƙiya da ya wuce Aisha. Wallahi zan iya yin komai don tozarta ta da ita da ‘yarta. Ni ko kishiyarta ban jinta. Ko kishiyata ban jinta yadda nake jin Aisha. Kuma yadda ta sa aka tozarta ni aka yi min kishiya, sai na tozarta ta ita ma ko mu jima ko mu daɗe. Ina nan dai kan bakana, lokaci kawai nake jira. Hajiya Sala ta ce ai kuwa kai ki yadda, wallahi ki mata fiye da wanda ta yi miki ma. Umma ta ce yanzu gobe ma akwai inda za ni tare da magajiya, da sai ki fito mu je tare. Wani take-take na fara gani nake son taka ma abin birki tun wuri. Hajiya Salaha ta ce haba na me kuma? Umma ta ce ki ji fa don wulakanci yanzu sai su yi ta makala Mujahid ita ya kai ta asibiti. Ga uban kuɗaɗen da zai kashe wanda na san ko an ce za a bashi ba zai amsa ba. To akan wani dalili? Shi ya ɗauro mata ciwon? Na samu na raba shi da shegiyar yarinyar suna ƙara liƙa masa ita. To ƙwara in ƙara zage damtse, ba wani ke nemo masa kuɗin ba kuma kuɗinsa ba na banza ba ne. Su je can su da suka haife ta su ƙarata da cutanta. Hajiya Sala ta ce gaskiya kam Allah ya kai mu goben, idan kin fito ki kira ni. Tunda Iman ta fito, Yusuf da ke zaune tare da mai gadi da sabon direban suke kallonta. Ya murmushi ya ce ina zuwa Iman ɗin daɗi? Rufe fuska ta ta ce shopping mana. Ya zaro ido ya ce ka jajiya Iman. In ta so mu je ki min shopping ɗin nima. Dariya ta yi ta maƙe kafaɗa ta ce mu je dai ka biya min. Ya murmushi ya ce abin yar haka ne kenan. To wa zai kai ki? Ta buɗe hannu ta ce NAPEP zan shiga. Ya buɗe ido ya ce salon ki kwaso ƙura ki da mana da asuma ko? Turo baki ta yi ya ce a'a, bari direba ya kai ki ya dawo da ke kawai. Ta waro ido ta ce da na ji daɗi. Ya kalli sabon direban da ke murmushi ya ce to direba, za a ajiye mana ita a supermarket. Ya miƙe ya ce insha Allah, bari mu fito da mota. Daga haka ya shiga cikin kamfan ɗin. Sai a sannan Iman ga Mujahid da ke zaune kan farin kujera nesa da su yana danna wayar shi. Tana kallon sa ya jefa mata wani harara, ta turo baki ta dawo kusa da Yusuf ta ce, Ya Yusuf, jiya fa da na fita inna ta ɗebar maka dambun ko? Dariya ya ce a'a, bata bani ba. Ta taɓa baki ta ce ba wani nan, na san dama jira take in tafi sai ta zuba maka ita ma ta ci. Ni da ba ma cin dambu nake sosai ba. Ya ce aiko sai kin ji daɗi da dambun yayi. Cewa ta yi ita ma ta rama abin da kika mata. Bata fuska ta yi ta ce ai na san sai ta baka, ni ce dai ba za ta bani dambun ba. Direba na shiga kamfan ɗin ya gaida Sajiya da ladabi yana riƙe da makullin mota. Bata amsa gaisuwar ba ta ce ina za ka? Ya kasa da kai ya ce Hajiya ƙarama za a ajiye a supermarket. Umma na masa wani kallo ta ce anya ka san wanda ya ɗauke ka aikin gidan nan kuwa? Shiru yana kallon ta ta ce to ita waccan da kake gani ubanta daban a gidan nan kuma ba shi ya ɗauke ka aiki ba. Nan ɓangaren ne ke biyan ka. Don haka ka mai da hankalinka, ka wuce ka bani waje. Ka wuce ka bani waje, nan da 'yan mintuna kaɗan ka zo ka ajiye ƙawata a gida. Kansa ƙasa ya risina ya ce a yi haƙuri Hajiya, ban sani ba ne. Ta ce eh, ka sani yanzu ai. Haƙuri ya ƙara bata ya juya ya fita kamfan ɗin. Yusuf na kallon shi ya ce a aka yi ƙasa da kai ya ce Hajiya ce ta ce za a ajiye baƙuwarta yanzu. Tsaki Yusuf ya yi miƙe, Mujahid ya ɗaga kai yana kallon shi. Yusuf na kallon Iman ya ce jira in ɗauko motan ajiye ki. A hankali ta ce to na gode. Banda hararsa babu abin da Hajiya take don ta san shi zai sa direba ya fita da Iman. Ta ja tsaki bayan ya fita da motar sa waje. Iman ta buɗe front seat ta shiga ya bar layin. Sai bayan sun hau saman titi ya ce amma dai ba za ki shanya ni a mota idan kin shiga shopping ɗin ba ko? Yar dariya ta yi ta ce ka san me ya Yusuf?
Kawai idan ka kai ni ka wuce, ba gida zan da ba. Ya ce, "Ina zaki?" Ta ce, "Zan je duba ƙawata, ba ta da lafiya." Ya ce, "Wani anguwa?" Ta faɗa masa tana kallon shi. Ya ce, "Su Iman an fara hankali, za a je duba mara lafiya." Dariya ta fara yi har suka isa supermarket ɗin. Yusuf yana tsokanar ta. Bayan ya yi parking ya ce, "Kar ki shanya ni Iman, in har kika daɗe to ba za ki same ni a nan ba. Ga ATM ɗina ki yi amfani da shi, aikin san PIN ɗin ko?" Ta ce, "Ya Yusuf, ka wuce kawai, ba gida fa zan koma ba na ce. Kuma Daddy ya turo min kuɗin shopping ɗin." Ya ce, "Anya gidan ƙawarki za ki kuwa?" Iman ta turo baki tana kallon shi, ya murmushi ya ce, "To yi haƙuri. Napep za ki hau zuwa gidan kenan?" Ta gyaɗa masa kai. Ya ce, "In ji kin fito da nose mask ɗinki ko?" Ta ce, "Eh, yana jaka." Ya ce, "To sai ki yi amfani da shi. Kuma kar ki jima a gidan ƙawata ki dan ni ba zan iya ba a miya guri ba." Ta yi dariya ta ce, "Sai ka bata, ni dai idan za ta doke ni." 1,000 mika mata ya ce, "Sai ki hau Napep ɗin tunda Daddy ya baki kuɗin shopping." Ta amsa ta ce, "Na gode." Daga haka ta ɗaga masa hannu ta nufi supermarket ɗin. Daga bakin wajen shigan yake kallon ta har ta shiga mall ɗin. Yana biye da ita a baya. Gun turarurruka ta nufa bayan ta ɗau waɗanda take so har guda shida, ta tafi gun pad. Ta duka ta ɗau pad manya biyu kenan, sai gashi yana zuwa kusa da ita. Suna haɗa ido gaban ta ya mugun faɗuwa don ras ta gane shi. Da sauri ta ajiye pad ɗin hannunta. Ta ɗau Dettol da ke wajen guda biyu. Har ya iso kusa da ita kallonta yake daga cikin baƙin space ɗin da ke idon shi. Ta ɗauke kai ta ɗau wani sabulun ta sa a basket ɗin hannunta za ta wuce. Ya mata sallama ba tare da ta kalle shi ba ta amsa. Ya ce, "Good evening." Ta ce, "Kai ma haka." Ya ce, "Kin gane ni kuwa?" Kallon shi ta yi bata ce komai ba, ta yi saurin sunkuyar da kanta ta shiga jera kayan basket ɗin hannunta. Ya murmushi yana kallon ta ya ce, "Dama saboda kina tare da yayanki ne kike kafe ni da ido jiya airport ko? Yanzu kuma gashi kin kasa juyawa." Juyawa ta za ta wuce ya ce, "Wait." Juyawa ta kuma yi, ya duka ya ɗau pad ɗin da ta ajiye ya sa mata a cikin basket ɗin. Still ta tsaye ya wuce shi kuma gun counter. Turo baki ta yi ta bi shi da kallo ta gefen ido. Bayan wasu sakanni ta bi bayan shi, ba ta yadda ta tsaya gun da zai biya nashi kuɗin wines ɗin da ya siya ba a mall ɗin. Duk da mutanen da suka fi yawa a next counter ɗin, can ta tafi ta tsaya. Ana zuwa kanta ta buɗe jaka za ta fito da ATM card ɗinta. Ta ga ya miƙa musu nashi card ɗin. Juyawa ta yi tana kallon shi ya saka musu PIN ɗin shi a POS. Iman dai ta kasa cewa komai. Suka cire kuɗinsu suka mayar masa da card ɗin shi. Ya nufi ƙofar fita, ledar kayanta ta amsa bayan an mata packaging. Gabanta ya dinga faɗuwa har ta fita ba ta fatan ganinsa a waje. Ai kuwa tsaye ta gan shi jikin right ɗin shi. Da sauri ta ɗauke kai ta nufi bakin titi. Ya bi bayan tare ya isa inda take ce, "In ce da yau yaya bai ce ki taho shopping da ƙafa ba ko?" Bata ce komai ba, bata kalle shi ba. Ya murmushi ya ce, "To mu je in ajiye ki a gida." Kamar jira take ta ce no. Daga haka ta tsayar da daidaita, fuskar ta ɗaure ta shiga. Mai Napep na tambayar ta inda za ta je, "Mu je gaba kawai," ta ce. Bin siye da kallo yana murmushi. Sai bayan da suka yi nisa Iman ta faɗa mai a daidaita sahun unguwa da zata. Suna isa ta kasa gane gidan. Mai Napep ɗin ya ce, "To ki tambaya mana." A hankali ta ce, "To waɗanda ban sani ba zan tambaya." Kamar fa wancan layin ne. Ya juya yana kallon ta ya ce, "Duk fa kin sa na zagaye unguwar nan." Shiru ta yi tana kallon layin da suke tsaye ciki. Banda haushin karnuka baka jin komai, ko ina silent. Mai Napep ɗin ya ce, "Duk na ƙona maina." Yana faɗin haka ya sauko don samun wanda zai tambaya. Duk da ba kowa, silent line, sai mota ɗaya da ke tahowa. Kana ganin layin kasan na manyan mutane ne sosai. Ya kalle ta ya ce, "Ya kika ce sunan layin?" Faɗa masa ta yi. Mai motar na isowa inda suke ya tsaya ta dalilin tsaye da shi da mai adaidaitan yayi.
Ya sauke gilas mai daidaita sahun ya kalle ta ya ce, "Ya ma sunan layin?" Ta haɗe rai don ta gaji da gaya masa sunan layin, ta sako daga NAPEP ɗin tana sake nanata mata. Shiru ta yi tana kallon mai motan kamar yadda shi ma yake kallon ta. Ya ɗan murmushi ya ce, "Ashe unguwarmu za ki zo dama?" Bata ce komai ba, ta wani haɗe rai ya ce, "Gidan suwa kike nema?" Ta sauke kanta ƙasa ta ce, "Mariya Ahmad." Ya ce, "Ina tunanin wancan gidan ne." Ya nuna mata gate ɗin gidan. Sai a sannan ta gane wajen, ta kalle shi da ƙyar ta ce, "Na gode." Daga haka ta ciro 1000 ta miƙa mai daidaita. Ya ba ta 500 ta wuce zuwa gate ɗin. Sosai Mariya ta ji daɗin ganin Iman, ta rungume ta ta ce, "Iman a gidanmu, lallai yau kam za a yi ruwa da kankara." Ta yaya kika gane? Iman ta yi murmushi ta ce, "Na zo ne ina duba don na duba lafiyarki, daga shopping mall nake." Mariya ta ce, "Wallahi na ji sauƙi sosai. Gobe insha Allah zan je school." Iman ta ce, "To Allah ya ƙara lafiya." Mariya za ta ɗauko mata drinks a fridge ta ce, "A'a, ni fa ba zan sha ba. Ba na shan abu mai sanyi." Mariya ta ce, "Eh, akwai mara sanyi ai." Murmushi kawai Iman ta yi, Mariya ta tafi ɗauko mata mara sanyi. Sosai Mariya ke son Iman, sai dai Iman ba ta da saurin sabo kuma ba ta sakewa da mutane. Duk da kowa ya san mahaifin Mariya mai kuɗi ne sosai kuma sananne. Haka wance ake son yi da ita, yawancin Mariya ce ke zuwa gidansu Iman duba ta idan ta kwana biyu ba ta je makaranta ba. Ita kwa Iman tun da suka je gidansu Mariyan duba yayarta da aka yi ma aiki tare da 'yan ajin nasu, ba ta sake koma gidan ba sai yanzu. Bayan boko islamiyyar su ma ɗaya, kuma Mariya ma tana da hazaƙa sosai a gaba ɗaya makarantun. Tamkar Iman ɗin take. Duk yadda Iman ta so tafiya, Mariya ta ƙi yarda, wai sai mamarta ta dawo sun gaisa. Mahaifiyarta na dawowa kuwa ta kai Iman har falonta. Iman ta duka ƙasa ta gaishe ta da fara'a. Matar mai kirki ta tarbe ta tana tambayar ta mamanta. Iman ta yi murmushi ta ce tana gida. Anti ta ce, "Ya karatun fa?" Iman ta ce, "Alhamdulillah." Anti ta ce, "Masha Allah, sai ku yi ta dagewa. Allah ya ba da sa'a, kin ji?" Buɗe ƙofar ɗakin aka yi, duk suka kalli ƙofar, zaro ido Iman ta yi tana kallon sa, gabanta na faɗuwa. Ya mata kallo ɗaya kafin ya ce komai. Anti ta ce, "Har ka dawo, Sadiq?" Ya ce, "Eh, na dawo, ina yini?" Ta ce, "Lafiya lau." Mariya ta ce, "Ina yini ya Sadiq?" Ya ce, "Lafiya lau." Iman ta sunkuyar da kanta, yana kallon Mariya ya ce, "Ba kuwa kika yi?" Mariya ta ce, "Eh, classmate ɗita ce Iman." Ya ce, "Eh, na gani, sannu da zuwa bakuwa." Iman ta kasa ɗago kanta ta ce, "Ina yini?" Ya ce, "Lafiya lau." Da haka ya juya ya fita. Iman na kallon Mariya ta ce, "Zan tafi." Turaren humra mai yawa anti ta ɗibar ma Iman da Smart Collections. Mariya ta amsar mata tana godiya, Iman ta yi mata godiya. Ta miƙe suka fita tare da Mariya. Anti na cewa ta gaida ummanta. Bedroom ɗin Mariya Iman ta shiga ɗaukan jakarta da ledar shopping ɗinta. Bayan ta ɗauka tana facing Mariya ta ce, "Waye wannan da ya shigo, Mariya?" Mariya ta ce, "Wai ya Sadiq, yayana ne shi." Iman ta zaro ido da sauri ta ce, "Da gaske?" Mariya ta ce, "Kin san shi ne?" Da sauri Iman ta girgiza kai ta ce, "A'a, tambaya kawai nake." Mariya ta ce, "Ɗan uwana ne, ga ɓangaren su can cousin ɗina ne. Ga ɓangaren su can ɗan kishiyan mamanmu ne. Compound part ɗinsu kika fara gani." Iman ta ce, "Ayya, ni dai zan wuce kar Ammi ta fara kirana." Daga haka ta fita. Mariya na biye da ita. A falo suka tattar da anti da Sadiq da Filanci. Mama ke ce ma Sadiq tunda fita zai yi ya daure ya ajiye Iman ko bai kai ta har gida ba. Iman ta yi murmushi ta ce, "Anti ya bar shi, zan hau NAPEP." Mariya ta fashe da dariya, anti ta yi murmushi. Ta ce, "Ashe dai kina ji, kin bar ƙawarki a baya. Ba abin da ta iya sai shashanci." Iman ta kalli Mariya da ta cinno baki tana murmushi, Sadiq ya miƙe ya ce, "To bari na ajiye ta." Iman ta ɗan zaro ido. Babu yanda ta iya, bata kuma yi ma mahaifiyar Mariya musu ba.
Suka fita tare da Mariya da ke riƙe da ledar ta bayan Sadiq ya fita falon. Anti ta bisa har bakin ƙofa tana ce mata ta kai da ummanta. Cikin motar suka tadda Sadiq, Mariya ta buɗe mata sit ɗin gaba. Iman ta sunkuyar da kanta ta shiga ba don taso ba. Mariya ta ce, "Sai an jima, sai mun haɗa school gobe, na gode sosai." Murmushin ƙarfin hali Iman ta mata, bata ce komai ba. Mariya na kallon Sadiq da ya tada mota ta ce, "Yaya Sadiq, dan Allah ka tuƙa ƙawata a hankali." Wani kallo ya yi mata bai dai ce komai ba, ya hon. Mariya ta koma ciki tana dariya har suka hau saman titi, babu wanda ya ce wa kowa komai a cikinsu. Ta uwa, nan za mu dakata, sai nan gaba insha Allah za ku ji mu ɗauke da ci gaban wannan labari. Ni ne naku kamar kullum Abba Effects. Nake farin cikin kasancewa da ku kuma nake muku fatan alkhairi a koda yaushe. Bisalam, kwana lafiya.